Kan ma'aurata su san jalla rabbana ya fayyace haƙi na kowa, mu je gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Aure a yi shi kan tafarki na so da ma ƙauna, ba wai a yi wa kowansu dole ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Kowa yana ganin ɗayan tsaf a girmame, don sai da yin hakan akan kai ga ci gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Mata su dinga yin biyayya a bayyane.
Saboda an kira sallah, za mu yi sallah insha Allah. Akwai nukta da zan yi bayani kafin a tafi sallah. An da sallah kawai karkarewa za a yi. Asbab wa dawafi alkhair almazmuma, me yasa ake kishi wanda shari'a bata yadda da shi ba, ake zargi? Malamai suka ce dukkanin kishin da aka yi shi akan abin da Allah baya so shine abin zargi. Kamar yaya? Kamar misali, a yi kishi akan son kai, hubbuz zat. Saboda a ƙa'ida, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da dama maza su ƙara aure, idan kika ce ke kaɗai ce ba za a ƙara ba dan son kanki, to wannan kin ga ɗabi'a ce ba mai kyau ba, kuma wannan kishi ne wanda ba yi da dalili, abin zargi. Dan me zaki ce ba zai ƙara aure ba kawai dan kishi? Wannan kuskure ne, wannan abin zargi ne. Idan kika yi kishi akan hasada, cewa kada wani ya samu irin abin da kika samu na alheri, hasada abin zargi ne, hasada abin zargi ne. Ko kuma tama, ma'ana san abin nan, wato kwaɗayin cewa musamman wanda yake cikin ni'ima baya so wani ya samu wannan ni'ima ɗin, ko ya samu wannan daraja ɗin, ko ya samu wannan. Duk hasadar da aka gina ko kishi da aka gina akan ɗabi'ar da shari'a ba ta yarda da shi ba shine abin zargi. A gina kishi akan son kai, akan hasada, akan kwaɗayi cewa kar wani ya samu alheri, akan wani dalilin da yake abin zargi, to shine ba a so. Abin da nake nufi shine mace ta ce ba za a ƙara aure ba, kuma tunaninta ba wai don wani dalili ba ne, kawai in waccan ta zo ita ma za ta samu matsayi saboda mai gidan yana da matsayi, so ba zan yadda wani ya samu irin matsayin da na samu ba, matar wane, ni kaɗai nake so. Wai ba zai yiwu ba. Ko kuma alherin ni da ake min ba na so wata ta sami irin wannan alherin ita ma. Wannan niyyar ba mai kyau ba ce, niyyar ba mai kyau ba ce. Tunda Allah ya riga ya ba da dama, shikenan, in dai ƙa'ida ta shari'a ce za a yi auren, ba za a cutar da ke ba, babu dalilin da zai sa ki ce ba za ki ji daɗi ba. Wannan normal ne, babu zargi a cikin rashin jin daɗi. Amma ki sa ƙa'ida cewa a ranki ba ki yarda ba ne saboda san kai, saboda hasada, saboda kaza, saboda kaza, wannan shine abin da ba a so. Kuma abin da yake haifar da irin wannan kishi shine dha'ful iman, raunin imani. Yanzu misali, mai imani dama duk abin da aka ɗora mana na shari'a, zuciya ai kaga tana jin nauyinsa, ko ba haka ba? Amma ba hakan muke yi ba. Abubuwan dokokin shari'a suna da daɗi dukkaninsu, eh, amma muna yin su don me? Saboda dama dai dokar ita shari'a jarabawa ce. Saboda haka yana daga cikin abin da aka jarrabe mu a ciki cewa in mace aka mijinta ya ƙara aure, jarabawa ce, shari'a ce ta yadda ya za ka yi da shi. In ba mai raunin imani ba zai ce wallahi ba za a yi ta da ba zai abin nan ba daidai ba ne. Akwai dha'ful iman, an gane ko? Wa adam al-khawf min Allah, da rashin jin tsoron Allah, da rashin jin tsoron Allah. In ba rashin jin tsoron Allah ba, mace kamar yadda ɗazu malam ya faɗa, ta riƙa zuwa wajen bokaye, tana zuwa wajen malaman duba, tana zuwa wai dan kada mai gidanta ya aure. Wannan rashin tsoron Allah ne, wannan raunin imani ne. Kuma ba kuma ya haifar da wannan ba, shedan ne ya ruɗe ta, shedan ne ya ruɗe ta. Yana ganin cewa, yana gaya mata wai in ta yi haka to ba za a yi kaza ba. Kuma wallahi ba abin da zai hana in Allah ya rubuta. Ina fata an gane. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu gani a cikin hadisi, lokacin da Nana Aisha ta ba da labari cewa wata rana manzon Allah ya shigo ɗaki na sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga fuskata ta canja, sai ya ga Ma'ana kamar kishi ya motsa mun, ya gane, ai dama muna gane ko? Kana dawowa in ka sai ta ga kamar ka fito daga wani waje da bata gamsu da shi ba, kawai sai ta ɓata rai. Sai ya ce a ghirti, kin yi kishi ne? Sai ya gaya Nana Aisha haka, kin yi kishi ne? Ya gane cewa ta yi me? Ta yi kishi. Kuma sai ya ce mata a ja ake shaitanuki, malaki ya Aisha girti, me haka? Sai ya ce shaidaninki, a kad ja ake shaitanuki, ya zo miki. Kenan yana taimakawa wajen me? Tunzura kishin. To in mun gane wannan sai mu gane cewa dole mata su shiga taitayinsu, kada su ƙyale shaidan saboda hasada, saboda hikidi, saboda son kai, su ce su za su yi amfani da kishi wanda ya wuce kima har ya zamo kuma ya lalata musu zamantakewa a gida. Shi kishi yana da illoli. Zan takaita illolin kishi, zan bayyana in mun da daga sallah, sannan za mu ba da 'yan minti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda jawabi ya gabata, muka ce kishi abin zargi shine wanda yake ɗauke da ɗabi'u waɗanda suke marasa kyawu tare da shi. Abin da ake nufi ya zamo niyyar mutum ko kuma abin da yake motsa masa shine hasada, ƙyashi da ma fito na fito da dokar Allah. Waɗannan duk abubuwa ne da bai kamata a ce dalilinsu mutum zai yi kishi ba, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana shari'a cewa mu yi biyayya. To bai kamata abin da Allah ya shar'anta mutum ya zamo yana kishi, yana nuna ƙi ga wannan abin ba, alhali Allah ya shar'anta. Sai dai ko da ɗabi'a ta kishin ta motsa mutum ya ƙoƙari ya iya mallakar zuciya, ya yi wani tasarrufi ko a magana ko a aiki wanda yake nuna rashin yarda da hukuncin Allah. Sai dai ya yi haƙuri bisa abin da Allah ya ƙadarta masa. Kamar yadda muka buga misali, iyaye suna tarbiyyar ɗa kuma ya girma, amma wataƙila in ya aure ya fi hidimtawa iyalansa a kansu, dole za su ji ba daɗi, amma za su yi haƙuri tun da nauyi ne Allah ya ɗora masa na iyalansa. Kulawa da su ba aibi ba ne in dai yana ba da haƙƙin iyayensa. Haka nan Allah ya shar'anta namiji cewa zai iya auren mace fiye da ɗaya, shari'a ce ta Allah. Ko da ba daɗi, amma sai mutum ya danne zuciya sai haƙuri, kada ya yi fito na fito da wannan shari'a ta Ubangiji. Yin haka ya ci karo da sallamawa da mutum ya ce ya yi ga Allah ta'ala. Kamar yadda muka bayyana, kishi yana da illoli da yawa. Ma'ana kishin wanda yake ya wuce gona da iri muke nufi. Kishi wanda yake ya wuce gona da iri yana da illoli, domin yana kawo rigima ko rashin zaman lafiya a cikin auratayya, yana lalata auratayya da zamantakewa ta aure. Zai yiwu da farko akwai soyayya, akwai ƙauna, akwai zaman lafiya, amma shaiɗan sai ya shigo saboda wani dalili ya hana wannan zaman lafiya, wanda abin da aka yi kishi a kansa ba zai hana rashin zaman lafiyar ba, ba zai hana alherin da ake samu. Idan Allah ya miki arziki da miji, kuna zaman lafiya cikin ni'ima, ya ce zai ƙara aure, wannan ba dalili ba ne da zai sa mace ta tada hankalinta da kishi wanda ke wuce gona da iri kuma ya lalata zaman lafiyar. Abin da take so ɗin kuma Allah ya hana ta, shine ta keɓanta da shi, ya zamo ita kaɗai ita ce matarsa. In Allah bai yarda ba, yadda za ta iya. Saboda haka daga cikin illoli na kishi, yana lalata zamantakewa, yana rusa ƙauna, yana rusa ƙauna. Dalili ko dalilin da yasa yake rusa ƙauna, saboda shi kishi wanda ya wuce gona da iri kamar tuhuma ce, kana zargin mutum da rashin amintuwa, adamu thika, cewa baka yarda da mutum ba. Wannan kuma yana sa mutum ya ji baya ƙaunar da da take zuciyarsa ta ragu ko ta gushe.
Bal ma wasu malamai suna ganin kishi yana iya, daga cikin illolinsa, yana iya juyewa ya zamo amrad nafsiya, ma'ana ciwo wanda yake ya shafi kamar taɓin hankali ko kuma abin nan me ake cewa ciwon tunani, ciwon da yake sa mutum ya zamo baya iya yin abin kirki saboda ya riga ya taɓa masa abin nan tunaninsa. Mun san ciwo, wannan irin ciwon da ake cewa ciwon tunani yana iya sa mutum ma ya zama kamar wani taɓaɓɓe. Da mutum yana cikin zaman lafiya, cikin yana abubuwansa masu kyau, amma saboda wannan damuwar sai ta mai da shi kamar wani wanda yake baya da zautacce, wanda baya da lafiya. Wannan yana daga cikin illar kishi, haifar da cuta. Me ake cewa da ita? Cutar tunani da turanci? Depression. Depression ya sa mutum ya kasa yin abin kirki saboda kawai tunanin wannan kishin. Kaga illa ce wannan, illa ce. Komai zai lalace a rayuwarsa. Mace mai kishi za a ga kishi ya hana ta ado, ya hana ta gyara gidanta, ya hana ta kula da yara, ya hana ta kaza, ya hana ta kaza. Wannan illa ce, illa ce. Malamai suna cewa menene yake maganin irin wannan kishi wanda yake wuce gona da iri? Me maganinsa? Abu na farko suka ce addu'a. Abu na farko suka ce addu'a. Domin addu'a ita ce maganin komai. Yayin da mutum wani abu ya same shi wanda yake jin ba daɗi, masifa ce, to sai ya koma ga Allah, ya riƙe addu'a, ya roƙi Allah ya yaye masa damuwarsa. To Allah ta'ala ya alƙawari zai amsa addu'ar bawa. Kuma ma ga shaida mu, ɗaya daga cikin ummahat al-mu'minin, iyayen mummunai, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura mata cewa yana neman aurenta, daga cikin uzurin da ta bayar guda biyu, ɗaya daga ciki shine tana da me? Tana da kishi. Wace ce wannan ummahat cikin matan manzon Allah? Wace ce wacce manzon Allah ya tura mata cewa yana so ya aure ta, ce tana da matsala guda biyu? Ummu Salama. Ummu Salama. Matsalar ta farko ita ce matsalar me? Tana da yara, tana da na biyu kuma tana da kishi. Sai manzo Allah ya mata ya ce yaranki zan riƙe miki su, yarana ne, kishi kuma zan miki addu'a. Ko manzo Allah ya yi mata addu'a, Allah ya tafiyar da shi. Kaga addu'a ita ce maganin kishin da ya wuce kima. Abu na biyu, jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah game da kishi, kar ya jefa mu mu riƙa fadawa cikin abin da yake na sabon Allah. Jin tsoron Allah kaɗai shi yake maganin wannan. Abin da aka faɗa na cewa ana zuwa wajen bokaye, ai rashin tsoron Allah ne. Saboda kishi mace ta tsallake dokar Allah ta tafi wajen bokaye da waye. So daga cikin maganin kishi, cewa kada mutum ya yi negative response game da kishinsa, ya yi abin da yake ya saba wa ƙa'ida, shine jin tsoron Allah. In mutum ya tuna, to sai ya nisanci faɗi ko aikata abin da zai zama masa illa a babin kishi. Abu na uku daga cikin maganin kishi shine tadhakkuri ma addahu Allahu liman jahada nafsa, liman jahadat nafsa, cewa duk wanda ya yaki zuciyarsa yayi haƙuri, Allah zai bashi lada, zai mai sakayya da mafi kyawun sakayya. In Allah ya jarrabe ka da abin da babu daɗi, kai haƙuri, Allah zai mai maka da mai da abin da yake mafi alheri. Saboda haka daga cikin abin da yake taimaka a yi maganin kishi shine tuna abin da Allah zai bayar ga mai haƙuri a bisa wani abu da aka jarrabe shi da shi wanda bayi da daɗi. Allah ta'ala ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum, Allah yana ba masu haƙuri ladan su babu ƙididdiga. Kenan in aka jarrabe ka da abin da babu daɗi, sai ka yi me? Ka nemi lada a wajen Allah ta yin haƙuri. Kenan daga cikin abin da yake maganin irin wannan kishi na mai wuce gona da iri shine mai danne zuciya da yin haƙuri da neman lada a wajen Allah.
Abu na uku, husnul dhann, kyautata zato. Domin da yawa in ka ce wai me yasa kuka damu da ke, ta ce wallahi tsoro nake abin da zai biyo baya. Ba haka ba ne suke cewa da kaza da kaza ana kaza, watakila in waccan ta zo watakila. Kaga wannan menene? Su'uz zan ne, munana zato. Kina munana mashi zato cewa ba zai yi miki abin da ya kamata na adalci ba, kina muna mata zato cewa ba mutum ne kirki ba. Ki bari ki gani mana. Kaga wannan kyautata zato, in Allah ya yarda sai kaga komai naka ya tafi lafiya lau. Ka kyautata wa Allah zato, tunda Allah ne ya ce a yi, to ya Allah kai ka ce a yi kuma za a iya, Ubangiji ka shiga cikin lamarin ka gyara shi, sai Allah ya gyara ko. Amma ka ce ba za a yi ba saboda kana tsoro, sai a yin kuma bayan da ka iya, ko ma me din ya faru. Amma in ka kyautata zato, to Allah yana tare da kai. Shi yasa Allah ya faɗa cikin hadisi kursi ya ce me? Ana inda dhanni abdi bi, ina inda bawana yayi zatona. Kuna gane wannan magana? In kai zaton alheri sai Allah ya maida abin me, in kai zaton sharri ba. To shi yasa daga cikin babban abin da ya kamata mata su riƙe wajen maganin damuwa a ɓangaren ki shine husnul dhann. Ki kyautata wa Allah zato. Allah kai kace ayi kuma gashi za a iya. Allah ya Allah ka sa abin nan ya zama alheri, ka kuma ka maida zuciyarka. Da yawa negative abin nan ɗin mutane da yake zuciyarsu shi yake haifar da matsala ma. Ko ba abin ba matsala sai su ga ganin shi, saboda dama hangen su kallon su ga abin matsala ce, kuma ba matsala ba ce, ko ba matsala ba ce. Kawai dan an auri wata ba zai, kowa da arzikinsa yake zaune, ba wanda za a ɗauka arzikin wani a tsakura a rage wa wani, shine tunanin mutane. Kuma daga cikin arzikin akwai arziki na soyayya, sai ta ce to ai in ya ƙaro wata ya rabar soyayya. Ba haka ba ne, rabanki yana nan, sai dai in ke zaki barar da shi, in kin lalata to sai ya lalace, amma ba arzikinki yana nan, ba wanda zai rage miki arziki dan an ƙaro wata. Wai sai a ce to ni dai an ƙaro duk abubuwa na ya zamo ba a rage min ba. To ba dama wace za a rage miki? A'a, ba tana raguwa ake cewa ba, tana kasuwa, ba raguwa ba dai. Ai raguwa na gaya miki ina ta nanatawa, ke baki gane malama, mutum fa shi yake rage abin. Ai ƙalubale ne in aka ce mace za a yi mata kishiya ko za a ƙara mata mijinta zai, ai sai ta yi ɗamara. Ƙalubale ne, za a fuskanci wani abin da da babu shi. Da lokacin da bata da 'ya'ya haka take, da ta 'ya'ya fa ɗaya a samu bambanci, biyu, uku, suna ƙara girma, komai canja yake ai. To daga cikin canji shine irin wannan, ka yi tanadin cewa za ka fuskanci wata sabuwar rayuwa da da ba haka take ba, ko ba haka ba? Shi ne kawai maganar. Kuma ɗan adam dama rayuwar mece ce ita dama? Ƙalubale ce dama. An taɓa zama kullum a ce rayuwa iri ɗaya ce har abada? Kai ma kana girma fa, kana canja, samun ka yana canja, ko ya ƙaru ko ya kuma duk wanda ya same ka canji ne. In ya ƙaru ma ai ba wai ka ce ya ƙaru kana jin daɗi ba ne, ai ƙarin nauyi ne. To saboda haka duk yayin da aka ce mijin mace zai ƙara aure, ba wai rage soyayya yake ba, a'a, ba ta raguwa sai in kai ka rage ta. Ke ce za ki illa ta ragu, saboda me? Kin fara jin haushinsa, kin fara canja masa mu'amala, kin fara abin da kike yi. To ai dole abubuwa dama soyayya ai akwai abin da yake akwai, kamar shuka ce, in aka shuka za ta fidda tsiro, amma tsiron ya ake ya girma? Sai ana ba shi ruwa, sai ana sa mataki, sai ana kulawa da shi, sai ana tsare shi, sannan sai ya ta. To amma an yi banza da shi ba, kawai an sa an shuka an tafi, ba dole ya yi kyau ba. To kai kake sa abin ka yi kyau, kai kake sa abin ka yi kyau, sai ka yi haƙuri ko ki haƙuri da wanda Allah zai jarrabe ki da ita. Wataƙila ba irin ki bace, ke kin saba da shagwaba, ita kuma ta yiwo azama. To sai ki zage shagwaba, yanzu ba shagwaba, ba kwanciyar bacci, ba da abin da kika daina na tarayya sai ki dawo ki jaddada. Kamar yadda ake faɗa dama aure, matsala aure shine farkon ne zaka gan shi da, amma ana ƙara gaba yana ƙara lami, ana ƙara gaba yana ƙara sanewa. To abin da ake so ko ma me haka yake, to amma yaya za a yi yayin da yake sanewa kana ƙara inganta shi, domin komai ana inganta shi. Mazan ba sa karɓar? A'a.
Idan mutum yana tare da matar shi ya auro wata, to in kika ce za ki yi wani halin kirki da ba ta yi ba, ba zai
A'a, a'a. To ai ko ya yarda, ko ya yarda ko kar ya yarda, yanayi ne ya canja, ke ma kika canja, wannan ruwan shi. Ke kan kin san dole ki canja. Ai magana ce ta kanka kakewa. Ba wai yanzu kallon kake wai za a ce to ai abin da yana daga cikin matsalar cewa yanzu ne sai a ce dan wance, eh dan ita din ce, sai me?
Shi ma wasu mazan ma suna faɗan haka.
Eh na yarda. Eh na yarda dan hakan ne. So yake in ci gaba da lalacewa waccan ta ci gaba da ha dama dan ita ne mana. Ya faɗa eh dan ita ce mai gida. Ai ba na zauna in ƙyale yanzu ta zo. To me ya aibi a ciki? Sai na ga normal ne. Ya faɗa ke ma ki ce eh a an canja, a ce an canja, ai dole a canja. Za a zauna ne a abin nan?
Malam, akwai wani mai gidan da ya matar ba ta kwalliya. Sai da ya amarya sai ya ga ta kwalliya shi Allah wadaran wannan kwalliya.
A'a, wannan bai adalci ba. Bai adalci ba, bai adalci ba. Wannan gaskiya ba wayayye ba ne, kuma bai san ma addini ba. Wayayye wanda ya san addini sai ce masha Allah, to alhamdulillah. Kin ga yanzu kuma insha Allah za a dawo a fresh. In Allah ya yarda, kamar yadda kwalliyar nan aka yi, to ba iya kwalliyar ba. Komai ma in Allah ya yarda zai dawo. Shikenan me to a ciki? Ai dama ka ƙarfafa mutum ka nuna shine zama.
Malam, mazan da ke ku riƙa waye musu da kai gaskiya.
A'a, maza gaskiya ba su da wayewa, sai dai ku yi haƙuri. Mazan mu gaskiya ba su da wayewa. Dole salamu alaikum masu aure ku yi haƙuri da mazaje ba su da wayewa. Da yawa abubuwa wajen response nasu, wajen abin nan ɗinsu za a ga ba yadda ya kamata ba. Ba yadda ya kamata ba. Kuma ana gaya musu, amma dai za a ci gaba da gaya musu cewa yana da kyau. Ai to ai musu daura su. Saboda haka dai idan ka yadda cewa aure ƙalubale ne, sai mutum ya shirya dan me? Kar ka taɓa ɗauka cewa wai yawwa to negative ɗin shi yake illar abin. Amma in ka yi positive ka kyautata wa Allah zato, sai ga Allah ya sa komai ya yi. To me a ciki? Me a ciki? Rayuwa dama haka take. To na yadda sai ka ce ka kyauta Allah zato, tunda Allah wallahi jarraba ce, ka kyautata cewa Allah ya baka nasara ka ci jarraba, shikenan kawai. Kuma ka ɗauki zage dantse ka yi ɗamara cewa za ka fuskanci wata rayuwa ba irin ta da ba, shikenan.
Malam, mata biyu ne game da kishi. Ita ɗayar Allah Ubangiji ya sa mijinta ya auro mata, da kanta take cewa matar tana da kirki. Ta ce kirkin nata ya kai inda ya kai. Ta ce amma ba ban yarda da kirkin nan nata ba, gani take kamar ba dan Allah.
A'a, shi batun dan Allah ko ba dan Allah ba, ba hannunka yake ba. Abin da yake zahiri shi zaka gani. Ta zo ta yi kirki, mai kirki, alhamdulillah fa ni'ma. Kawai shi ne.
Kishiyar ba abin da bai mata wani alkhairi, da kanta take faɗa. Ba abin da bai mata ba, duk wani abu da zai girmama ta ya ɗaukaka ta game da ma amaryar da ya yi mata, kuma ita take faɗa, kuma ta ji daɗin haka, amma ta ce wa kishiya ba ta yi ba.
A'a, kishiya dama ina za ta yi? A'a, ai mun gama wannan maganar. A'a, kin ji da Allah. Ai wannan magana an gama. Ni kishiya ina za ta yi? Ina zuwa. Yanzu ina zuwa, ina zuwa. Ai ki daina wannan maganar. Ki kwatanta namiji a ce yi sharin matarsa. Ya kike ji? Ai ba zai yiwu ba, ba zai, in dai ba dabba ba ne shi. Ba zai yadda wani ya tarayya da shi a matarsa ba. To ita da me za ta yadda ya yi tarayya da ita? Yanda baya so ita ma, amma ita an jarrabe ta. Ita ba yadda ta iya. Ko maguzanci ma ana yi.
Malam, akwai ta uku ita kuma mijin ya mata kishiyar ya mata alkhairi ba abin da bai mata. Sai ta ce ana ma wata a ƙaro.
To kaga wannan ita daban ce irin wannan. Wato ka san mutane kowa da yadda yake ta'amuli da zuciyarsa. Kuma ba wai abu ne fa, wani abin zuciyar ce kake dannewa fa. Saboda ka san ba yadda ka iya sai ka sallama kawai. Amma ba yadda ka iya kuma ka ce ba za ka sallama ba, sai yaya? Ha? Sai rigima. Sai rashin abin da kake so shine muke ta nanatawa. Duk matar da ta ce ba za ta zauna lafiya da kishiyarta ba, duk matar da ta ce ba za a yi ba, to wallahi ta shiga matsala. Ita ce take da matsala. Wannan soyayyar kullum raguwa za ta dan haushinta zai ta ji. Ai abin da ya kamata in kina so ki ribaci mijinki, ko a ƙarya ne ki nuna abin da yake so kina so, kuma ai gaskiya kenan. In dai kana son mutum kana son abin da yake so. Salamu alaikum. In kana son mutum kana son abin da yake so.
Ina zuwa, ga shaida nan. Ina zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa duniya yana son Nana Aisha, sai ku hana shi. Kun isa? A to ya ce Allah ya san mai yana son ta, sai ku ce to Allah ya taimake ka, ya za a yi? Allah ya ce ina son ta kuma bai ɓoye ba. Dole ka yi haƙuri ka so ta. Lokacin da suka ragowar matan suka ce mu fa wannan ba za mu yadda, Nana Fadima kin ga matsayinki a wajen manzo sa, ki je ki ce masa mu gaskiya ba ma jin daɗi. Tana zuwa, ya Rasulullah matanka ne suka ce, sai ce to ke ma ba kya son abin da nake son? Ta ce ya Rasulullah ba haka ba ne. Ya ce to ki ja bakin ki shi. Shikenan bata ce komai ta tashi. Wanda kake so kana son abin da yake so, ko da kuwa ba daɗi, tun da dai kana son sa, to ka so abin da yake so. Zuciya ana tarbiyyantar da ita. Ba daɗi a ce da kai ɗaya ne sai da kai yanzu kun zama biyu, yanzu kun zama uku, amma haka abin yake. Abin da ya zamo labudda ba makawa, maganinsa haƙuri da kuma fuskantar yadda za a ci nasara a ciki. Shikenan. Amma duk wanda bai da tunani irin mata yanzu da suke wannan shirman da suke yi na rashin tunani da rashin haƙuri, ba daidai ba ne. Abin nan ba yadda ka iya. So ka fuskanci abin ta yadda za ka yi nasara, ta yadda za ka yi nasara. Ina fata an gane. Malama tana magana na katse.
Eh malam, ɗayan ita kuma mijinta ne yake son wata yarinya. Sai ta na ma saka makaranta amma ta ce wallahi saboda san da yake wa yarinyar nan ma sai ta tana ƙaunar yarinyar nan. Sai ta ce a ce ba ta da
Dan me?
Wai saboda san da yake wa yarinyar sai ta ji tana ƙaunar shi mijinta ne.
To ai wannan shine ma daidai. Saboda me? Tun yanzu ta fara tanadin gyara zuciyar. Tun yanzu ta fara nuna zuciyarta cewa to fa ga abin da zai faru, ki yarda. In zuciya ta ce bata yarda ba ma, to ko baki yarda ba dai abin da zai faru zai faru. Amma idan ka nuna wa zuciyarka cewa abin da yake zuwa ɗin nan a fuskance shi da yarda da neman taimakon Allah, to Allah zai taimake ka. Shine husnul zan. Sannan da kuma alqana'a. Alqana'a wadatar zuci. Salamu alaikum. Wadatar zuci da yawa mu a al'adar mu nan, mutum zai yi aure ba dan ya isa ba, ba dan ya isa ba, amma saboda yana ganin kawai yana so yayi, kuma ba za a hana shi ba. Albashin shi 100,000 ne, kuma ba a ƙara masa ba, kuma da ɗarin nan yake kula da ina, kuma zai ƙaro aure, ina zai ƙaro, ina zai samu ƙarin albashi? Eh? Sai dai yanzu idan ya ƙaro nauyi ya ƙaru, kuma albashin, kuma idan an ce kar kai sai ce ni fa sai na yi, ya za ka yi da shi? To idan sai ka rabu da shi, ka ƙyale shi, ya za ka yi? Sai ka yi masa addu'a Allah ya ƙara masa. Idan ba za ki iya, dole yanzu kin san cewa in wata ta zo wannan kuɗin ba zai isa a kula da ku biyu ba, sai ki yi wadatar zuci, kana'a, sai a rage abubuwa tunda ya zama ba makawa.
Idan dama malam ma baya iya kaiwa ya yin.
In ba ya iya kaiwa ya yi, bai kamata ya yi ba. In ya ce zai yi fa, a bai kamata ya yin ba, ya za a yi da shi? A to ya za ka yi ko da shi?
Wani ma baya wadatawa in ya aure
Zaɓi ne Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa me? Wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi. In kuna jin tsoron talauci, Allah yana da iko ya wadatar da ku daga ainihin arzikinsa. Arziki na waye? Na Allah ne. Ba ce aka yi aure ba a da iko ba, wannan ya saba ka'ida. Amma abin da muke faɗa, in har aka yin, idan kika ce to ni ba zan zauna ba, to ki je ki auri wanda ya fi shi arziki. Wannan kuma babu tabbas. In kuma kika yi haƙuri, kika yi wadatar zuci, mu dai a yadda muke a nan, kowa ya kalli yanayinsa. Da yawa da suke ganin ma gidan wadata ne, sun samu wadatar? Eh? Ba sai a yi haƙuri da abin da Allah ya bayar. Ba haka ya kamata ba asalin.
Amma kuma ya za a yi in ya zama dole sai ka saita rayuwarka. Kamar yadda muka ce, kana rayuwa ne gwargwadon halin da ka sa. Da ga yadda kake, yanzu abu ya canja. Yanzu da ba a ƙara auren ba ma, tattalin arziki da ya tsanani, ya ake yi? Haƙuri ake, ana canjawa. Mutum ya accommodating situation, ya samu kansa a yanayi kuma ya yi accommodating, ya yi haƙuri. Wani lokaci haƙurin da komawa ga Allah yana ba da mafita. Haƙurin da komawa ga Allah yana ba da mafita. Allah ta'ala ce wa ankiwul ayama min ima'ikum. Ku ƙara samun mana, ba mahaddata ne? To su karanta min mana, wa ankiwul ayama min wasalihina min ibadikum, sai ya ce me? In yakunu fuqara'a yughnihimullahu. To wannan kaga Allah ya ce in talauci ne, Allah ya yi alƙawari zai wadata, saboda aure nauyi ne na tattalin arziki, kowa ya sani. Allah ma ya faɗa Qur'ani, aure nauyi ne, saboda zaka ce, zaka sha, zaka yi kaza, zaka yi, shi yasa Allah ma ya faɗa. Kuma cikin Qur'ani Allah ya ce, ya faɗa wajeje da dama ce aure nauyi ne na tattalin arziki, gurabe da dama Allah ya faɗa. Saboda haka tattalin arziki kuma kowa da arzikin da Allah ya yi masa. Shi yasa da aka yi bayanin ciyarwa, liyunfiq zu sa'atin, sai aka ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda arzikin nasa ɗan kaɗan ne a matse, falyunfiq mimma. Kowa fa yana zama ne inda Allah ya zaunar da shi. Kuma dole mu haƙura da wannan, domin Allah bai yi mu dai kowa da matsayinsa. Wannan masha Allahu mijinta ɗan kasuwa ne gagarumi, wannan kuma baiwa Allah mijinta malamin makaranta ne. Yaya kwatancin? Shi wannan ɗan albashi, shi wannan kuma akwai bambanci. To shi wannan sai ta ce sai ta yi matsayin wannan, kowa ya tsaya iya. To kana'a tana taimakawa wajen rage mai kishi. In kin damu da cewa in an kawo ta za ta cinye mana, dama kuɗin bai isa ba, ki dogara ga Allah, ki wadatu, Allah zai wadatar da ke. Abu na uku daga cikin abin da yake taimakawa wajen rage kaifin kishi shine tadhakkurul maut wa darul akhirah. Tuna me duk abin da za a yi dai, rayuwar za a bar duniyar, za a mutu. In an yi haƙuri ma, ko ya tafi ya bar ku, ko ta tafi ita abokiyar zama ta barki, ko ku tafi ki barta ma. Ito in ana tuna mutuwa ma za a tada hankali akan wani abu ne. Duk abin da ake wa, me ake wa duniya fa ake wa. To in ka tuna zaka mutu, sai ya rage maka cewa to ni in ban yi haƙuri ba ma, ai zai iya mutuwa ma ya bar mu. Kuma dole ina jin ina ganin haƙura. In ni ɗaya ce ma, in ya mutu ya zan yi? Dole ya haƙuri zaki. Tuna mutuwa yana rage me? Yana rage zafin kishi, cewa wannan abu ne takaitacce, akwai ranar da zai wuce. Abu na ƙarshe, zan takaita ne saboda lokaci, ba na tsawaita. Yana da cikin manya-manyan maganin rage damuwar kishi shine al-irad anhu wa adamu al-istijaba li dawa'ihi ma la isti'anati billah wa kasrati dhikrihi wa du'aihi an yarfa al-balwa wa yakshifu al-ghamma wa huwa ta'ala sami'un mujib. Daga cikin mafi girman maganin kishi, baki kenan, bakin kishi, dan akwai farin kishi shine mamduh din abin yabo, baki kuma shine dai wannan wanda ake shirme a kansa, wanda yake ba a iya controlling zuciya a kansa. Magani shine kawar da kai game da motsawar da shedan zai yi wa zuciya. Kar ka biye wa zuciya, kar ki biye wa zuciya wajen amsa kiran shedan, kururuwarsa wajen ki kaza, ki kaza, ki kaza. Sannan ki nemi taimakon Allah a abin da ya jarrabe ki da shi, a nemi taimakon Allah. Sannan kuma a yawaita ambatan Allah da roƙon Allah ya yaye damuwa, yawaita addu'a ya yaye damuwa da baƙin ciki, domin Allah mai amsar addu'a ne. Wannan a taƙaice na kawo muku wannan. Akwai littattafai da aka wallafa da yawa da suke magana akan shi kishi da yadda za a, wato ana nufin mara kyau ɗin, da yadda za a fuskance shi. Amma dai alal aƙalli haskawa tana da kyau. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu gane su, zai taimake mu a rayuwa.
In Allah ya sa muka samu kanmu wannan yanayi, to sai mu yi haƙuri mu fuskanci wannan yanayi da jawaban da aka yi mana. Allah ta'ala ya amfana da mu cikin abin da muke faɗa, ya mana afuwa a bisa kurakuranmu. In akwai mai tambaya ko mai wani jawabi ga malamai waɗanda suke shirya bita, in akwai mai ƙarin haske game da irin wannan matsaloli, kamar yadda ɗazu na yi magana, akwai matsaloli da suka shafi zamantakewa, suna buƙatar a tattauna su, suna buƙatar a nema musu gurbi a shari'a don suna faruwa, amma mutane ba sa ɗora su a ma'aunin shari'a wajen hukunci, sai mutum ya yi amfani kawai da tunaninsa. To kuma wannan matsala ce. Wallahu ta'ala alam. Na'am, alaikum salam.
Malam, abin da nake so na faɗa shine a cikin abubuwan da suke rage kishi, za su iya rage kishi.
Na'am. A saurara, cikin abubuwan da suke rage kaifin kishi.
Za su iya rage kishin ta ɓangaren namiji. Wato malam, kamar mata da kake gani ɗin nan suna da kirki kuma suna da tausayi, musamman na mazajensu. To mazan ta ɓangaren su ya kamata in suna tare da mace su rinƙa lallashin ta, suna ba ta magana. Wannan yana tasiri sosai a zuciyar mata. Wallahi malam, wata matar ko ba ci ba sha tana zaune da namiji, yana lallashin ta, yana nuna ita important ce a wajen shi, to za ta iya zama ta fita ma ta nema ta kawo a ci.
Gaskiya ne.
To abin da yake kawo matsalar shine mazan sai su riƙa gwasala mata, ko da ba kishiya za su yi musu ba. Komai bata iya ba, musamman an daɗe an yi shekaru. Ita kuma mace shekarunta, yawan shekarunta shine yawan yadda za ka lallashe ta.
Gaskiya.
Idan tana da ƙaramin age, lallashin da za ka ga mata ɗan kaɗan ne. Amma idan ta yi shekaru, ta haura shekara 50 zuwa 60 wani abu, to wannan lallashi take buƙata. To shi kuma namijin a lokacin zai riƙa gwasale ta, ya riƙa nuna komai bata iya ba, ya nuna ita ba ma mace bace da sauransu.
Gaskiya ne.
To da Allah malam, muna dai roƙon ku daga muryar mata, da Allah irin majalisi na maza da sauransu, a riƙa ɗan haska musu wannan, wani in bai ji ba wani zai ji.
Gaskiya ne.
To wata wallahi malam, akwai iyayen mu irin na da ɗin nan wanda ɗin kishin ai bai dame su. Akwai wanda suke mazan su aure, ko in an tashi ɗauko amarya da su ake zuwa ɗauko.
Gaskiya ne.
Akwai wacce ma take ɗaukar matar ta kai ta ɗakin miji.
Gaskiya ne.
Kuma da safe ta kai mata ruwan wanka, ta mata waye. Akwai wacce na zauna ita dattijuwa ce, ta ce ita take kai mata ruwan wanka da sauransu. To abin da yake faruwa, rashin wannan rarrashin da maza suke yi, dama yana ta gwasa da yana ci miki mutunci, yana miki waye, kuma ya ce zai ƙaro wata. Ai sai kiga cikin ya saka ki a cikin bala'in duniya da na lahira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan magana tana da muhimmanci kuma Allah ta'ala a cikin Qur'ani da ya yi magana aure na kuma mawaddatan, to mawadda shine farko, rahama ita ce take biyo baya.
Wanda
Domin da farko ba wai tausayinta kake ko ta ake soyayya ba, a'a, magana ce ta ƙauna, amma ƙaunar tana da geji, tana da iyaka. Idan aka yi tafiya aka yi tafiya, kamar yadda muka ce tana sanewa, to yanzu sai a biyo bayanta da me? Da rahama. Shi muna gaya wa maza sosai, amma dai wa'azi kowa ɗin mazan da matan duka sai a hankali, sai wanda Allah ya masa dace. Ka auri mace lokacin tana ƙarama, ka ji daɗin zama da ita, ta fara girma ta sane maka, ko ta sane maka, akwai yanda za ka iya nuna mata cewa tana da muhimmanci wajen kulawa da ita, wajen tattalata, wajen taimakonta, wajen rarrashinta, kamar yadda malama ta faɗa. Wannan ya kamata maza su san wannan. Ko da ba ka jin daɗin mu'amala ce, ka yi haƙuri, kar ka nuna mata, domin ai da ka amfana da ita. Kuma yanzu za ka je ka kawo wata a shekarunta na farko, ai wannan in baka taimaki wannan ka tausaya ka zalunce ta. Kai kana ganin daɗi kake ji, amma ka cuci wannan. Kana ganin yanzu in ma ta tafi ba wanda kuma zai karɓe ta a matsayin yadda take yanzu, ta kana ga ta girma ta wannan. Maza ya kamata su gane Allah ya ce akwai tausayi tsakanin juna. Ta yi maka amfani, kuma Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce an sha daɗin ganga an yi mai kaga an yi cin wannan ba daidai ba ne, babu godiya. Wannan akwai mutunci wanda Allah baya son mutunci. Matan nan manzon Allah ma ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ka ajiye ta, ta haifa ma ya ta kula ma da gida, ta yi wani ne, amma duk ba ta da muhimmanci, duk bata isa ka iya ta ba, duk bata isa ka nuna in biya za ka yi fa wallahi ba za ka samu wanda zai ma wannan hidimar ka ajiye kana biyan shi ba, ka isa ba. To amma ba ka yi duk abin da ake na alherin duniya tama, amma ba ka yi godiya ba, saboda kana ganin yanzu ta girma. Kai in ka yi furfura sai ka je ka aure, in kana so yayaya ma sai a baka, in dai kana da kuɗin, tunda kana da matsayi. Ita kuma tana fara furfura, In dai duk yadda za ta rina dan wani canji sai a ƙi, amma kai duk inda ka ji, saboda kai ka ɗauka cewa ai kai kana, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Ana gaya wa maza abin da ka yi in ma ba a saka mata a nan ba, wallahi a lahira kuma lokacin da sakayyar ba za ka ji daɗinta ba. So muna yi maza wa'azi cewa ana zama ne dalili biyu da mawadda. Farko za a yi ƙauna, a yi wane, a yi wane, amma yau da gobe ana buƙatar tausayi da jin kai. Ya kamata wannan maza ya kamata a gayawa, kuma ana gaya musu ɗin, illa dai muna ƙara ba mata haƙuri. Mata dole su yi haƙuri, saboda shi namiji yana ganin ya isa, kuma gaskiya ya isa, wallahi ya isa. Saboda isar tasa kuwa shine zaki mamaki, duk lalacewarsa ba zai isa mata aure ba, ko ya yake sai ya ne sai wata ta yadda ya aure ta. Amma ita mata ba za ta fito tana neman mazan aure ba, ko ana yi? To ai isar kenan, ita sai dai ta jira, shi ko zai je duk inda ake nema, duk lalacewa za a bashi. Ita kuma ba za al'adar ba za ta yi ita ta nema ta ce ga wanda take so ba, sai ce baya so, sai ya wulaƙanta ta. In ta ce ga wanda take so, sai ya duba ta isa ta yi kaza kaza, ce ba ta yi ba. To kaga isar kenan, dole a yi haƙuri. Mata suna buƙatar haƙuri a zamantakewa da biyayya a zauna lafiya, a yi haƙuri. Kullum ina gaya wa mata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi magana game da shugabanni, ya ce za ku ga zaluncin shugabanni. Hadisi ne ingantacce, za ku ga zaluncin shugabanni, ya ce amma ku yi haƙuri. Sai ya ba mu wata ƙa'ida muhimmiya wacce za ka ci nasara a matsayinka na mai rauni akan wanda ya fi ka ƙarfi. Shugabanni sun fi mu ƙarfi, ba za mu iya ƙasa ba, za mu iya ƙwato. Sai dai sai ya ce fa'atuhum haqqahum, ku dai hakkinsu ku ba. Sai ce was'alullaha haqqakum, ku roki Allah ya ƙwatan muku. To wannan shine kawai, in mata sun riƙe wannan hadisin wallahi sun yi nasara. In kika ce zan yaƙa sai na ƙwato, ba za ki iya. Amma ke kar a bi ki bashi, ke ki biyo, ki ba da naki hakkin full, naki kuma an hana ki ce Allah ƙwatan min. To Allah ba zai ƙwatan miki ba? A'a, matsalar ku shine ai ba ni so nake yanzu a ƙwatan min. Ai Allah ba haka sha'aninsa yake ba. Ba zai yawwa sai duk a faɗi. Amma ke kar a nema a wajenki baki ba da abin da yake wajibi ba. Naki in aka hana ke kuma ki roki Allah, shi ya ce zai kwatan miki. To inda mata za su riƙe wannan hadisin, wallahi su ke da nasara, ba za su faɗi ba. So ina yi wa mata nasiha cewa a zamantakewa aure wallahi duk abin da zaki na kyautatawa ki kuma ki ce kin yi ne dan Allah, to za ki samu lada kuma Allah zai sa abin ya yi tasiri. Kar ki damu, ya gode bai gode ba ya gani, ke dai kin yi dan Allah. In kuma kika samu tawaya a ɓangaren hakkinki, ki ce Allah ya kwatan miki, saboda in kika ce zan kwata da kaina, to rigima za a yi ta yi kuma ba za ta ƙare ba, kuma ba dole ki samu ki iya kwatowa ba. Amma in kika ce Allah ya kwata miki ba, shi mai iko ne kuma ya sani kuma yana ji. Sai za muke gaya mata, in abin ya dame ki, ki shiga lungu a ɗakin ki, ki ce ya Allah ga shikenan, Allah ya ji ya gani. Me za ki tada hankalinki? Me za ki ce ke za a yi ta rigima? Bai kai ga haka ba. Allah ta'ala ya ba mu mafita daga cikin dukkan damuwa. Allah ta'ala ya ba mu abokan zama na gari, kuma Allah ta'ala ya shiga dukkan sha'aninmu, ya gyara mana, ya inganta mana. Allah duk wata damuwa Allah ya yaye mana, duk wata buƙata mu ta alheri Allah ya biya mana. Karatun nan da ake yi mu riƙa fahimtarsa, muna nazari, muna tattauna shi, yawwa zai mana amfani gaba. Kuma za mu iya tuna abubuwa da yawa da aka lissafo a nan aka faɗa, za mu yi ta mamaki, za mu riƙa ganin su a aikace. Mu ce an ko faɗi haka, wataƙila ba yanzu ba sai bayan shekara 20 ko 30 a ce ai ko an taɓa faɗan haka, kuma gashi Allah da ikonsa, eh haka dama abin yake. Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya ba mu nasara cikin dukkan al'amuranmu. Kuma ina
Wannan mutum daga cikin muke ta magana.
to Na.
A ba ku dama ku ɗan yi tambaya, ba wata tambaya ko wani abu da ke damun ta, malam zai tafi.
Na.
Ta gama yarda da shi. Kamar ya wai ta gama yarda da shi, wannan magana ce a dunkule. Ta gama yarda da shi ba zai ƙara mata aure ba. Ta gama yarda da shi ba zai kaza ba. Ta a'a, shi ai mutum ne. Cewa ba zai yi barna ba, ba zai yi fasadi ba, da bata bai kwanta mata a rai ba, wasu take-take. Abin da ake cewa ai yanayin mutum yau da gobe yana canja. In mace ta ga mijinta wasu abubuwan da da baya yi yanzu yana yi, ko da kaza ne, abin da ya kamata ita ai alheri ake fatan masa. In dai abin alheri ne, me aibi a ciki? Babu aibi. In kuma zargi ne na tunanin zai kauce ga hanya ga zuwa barna, to wannan kuma ai Allah ya ba ta tunani kuma ta san shi, me amfanin zaman tare, za ta gane yanayin mutum, sai ta riƙa nusashe shi, ta riƙa yi masa nasiha, ta riƙa nuna masa Allah a fakaice da dabara. Ko da yana yin wani abin dai, Allah fa yana ganin duk halin da muke ciki, Allah fa baya son irin abu kaza, Allah kaza kaza, cikin dabaru, cikin hikima, yanda dai zai ce ni wannan wa'azin kuma na menene? Ce a'a. Shi yasa ake so tun farko a ginu akan tsarin da gobe ma ba zai ɗauka sabon abu ba ne. Da ba kya masa wa'azi ba ki damu ba, ki riƙa nuna masa akai akai Allah. To gobe in kika zo da shi ya san cewa ba wai farau ba ne. Wannan kuma dabara ce ta rayuwa wajen nusarwa, nuna musu abin da yake na gaskiya, nuna Allah, hatta ma ba mu'amalan ma irin wannan ba, ko da wajen harkar kasuwanci ko harkar sana'a, za ki iya gane mai gidanki cewa yana yawan cin bashi, yana taurin bashi, yana wa duk abin da yake na nasiha. Yana da kyau ki riƙa nuna masa, ke ai abokiyar zama ce, abokiyar shawara ce. So ba wai kishi ba ne cewa kin yi abin da ba daidai ba. In kin ga ya wasu ɗabi'un sun canza, ki riƙa nuna masa, ki ne masa nasiha dai, yana da kyau. Kuma in mutumin kirki ne zai ce miki na gode, ko da ba zai karɓa ba, ya je faranta miki cewa masha Allah na gode, gaskiya kina min wa'azi, kina nusar da ni, na gode, Allah ya saka da alheri. Shi ya sani akwai abin da zaka faɗa yana iya ganewa, kuma yana iya gano cewa kina gane wasu abubuwansa. Ko ya ce miki kin ga harkokin nan ba gane yake ba, ki ƙyale shi, to alhamdulillah ba gane nake ba, amma dai mai gida ni so nake in taimake ka, duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Na yadda ban san kasuwa ba, amma dai duk da ban san kasuwa ba mai gida, ni dai abin da nake so malam alheri nake so mana. Rayuwa tana canjawa. Kaga yanzu harkar na fahimci ana kana karɓar kaya kana wani, dan ina ji maganganunka akwai damuwa kuma yanayinka ma, amma in kai haƙuri duk abin da Allah ya ba mu ko kaɗan ne mu dogara ga Allah, mu gode wa Allah. Ba sai ka wahal da kanka ba, ba sai ka je ka ci bashi ba mai gida, ba sai ka jefa kanka cikin damuwa ba. Wasu abubuwa da na nasiha da dabaru na yana da kyau mata su koyi wannan wajen tattaunawa da mazajensu da kuma yi musu nasiha, nuna musu kalmomi na haƙuri da dogaro ga Allah da irin waɗannan abubuwa. So yana da kyau ki koyi wannan salo na nasiha ɗin. Kar ya zamo kuma sai in wani a'a, ki riƙa yin amfani da wasu damammaki wasu lokuta haka, har ya gane cewa eh dama ɗabi'a ki ce ke kina son ki riƙa tattauna akan wasu abubuwa da ya shafi rayuwa, da ya shafi nasiha. Yana da kyau. Wasu mazajen ba sa son haka, amma dai da dabara yau da gobe yana da kyau mace ta riƙa nusar da mijinta, ta riƙa nusar da mijinta. Allah ya ba mu dacewa. Wasu mazajen ba sa son nasiha daga matansu, suna ganin reni ne. Mai gida, rabon ka fa da ziyara garin ku mai gida, ko shekara ɗaya mai gida. To ai ina musu waya. Eh to mai gida yana da kyau, kuma ina aika masa aiki, yana da kyau wallahi duk alheri, amma in ka samu iko da ka ɗan je ai zuwa ɗin yana da daɗi abin nan, ko ba haka ba? Haka dai cikin hikima, cikin wannan ba da kyau, yana da kyau. Kuma ko da ya ce miki kaza kaza ya abin nan, amma a ƙarshe dai zai ce abin da ta faɗa wallahi fa kaga gaskiya ta faɗa ko wance, kuma zai riƙa ji a ransa ke ake sako ne naki dago kuma ki bar wa Allah. So yana da kyau mata su riƙa gane cewa yana da kyau su riƙa ɗan shiga cikin wasu sha'ani na mazajen, ko da sun ce ba sa so, ce a'a ni ba wai cewa ni zan shiga harkar kasuwa ko sana'a, amma dai ai kana Yadda kake abubuwa suke faruwa, gaskiya mai gida a riƙa yin haƙuri. Ko da abubuwa sun canja, yanayin yanzu kasuwa ta ja baya, ko da an rasa kaza, Allah zai kawo hanya, Allah zai ba da. Wani kuma kaga yana zuwa ya shawara da matarsa, ya gaya mata matsalolinsa. To yana da kyau ta rufa masa asiri nan kuma. Kada dan sun yi hira ya gaya mata ga matsalar kasuwa ga kuma ta je tana faɗa a wani wajen. Sirri ne da ya kamata a kiyaye. Ban sani ba, akwai maudu'in kiyaye sirri a auratayya, an sa shi a cikin maudu'ai? Domin auratayya sirri ne ai. Tsakanin mata da miji akwai asrar wanda kuma shari'a bata yadda komai a riƙa faɗa ba. Akwai abin da sirri ne tsakanin mata da mijinta, amma kuskure ne ta je ta faɗa wa wani, ko ya yake kuwa, ƙawaye ko dangi ko iyaye. Akwai abin da ba a faɗa. To ai wannan ya danganci irin rayuwarsa ne, yanayin rayuwar ne take determining wannan. Idan misali dama shi yana da irin ɓoye abu, kuma ita ma tana da ɓoyewa, suka haɗu, shikenan kowa sai ɓoye nasa. Sai dalili ya kama ake ganowa. Ko rashin lafiya wani lokaci ba zai gaya mata ko ba za ta gaya mashi ba. Kuma akwai abin da larura ne, dole ana buƙata a sani. Daga cikin abubuwa na sirri duk an faɗa a hadisi, na san an taɓa magana a kai ko? Kamar sirri na cikin gida misali, abin da ya shafi kwanciyar aure, wannan sirri da ba a faɗa. Abin da ya shafi larura wadda wani ba zai sani ba sai na kusa. Kamar mai gidan yana da wata rashin lafiya ko mata tana da wata rashin lafiya. Akwai abin da ba wanda zai gani sai wa, sai wanda yake mafi kusanci. Ba za a je a faɗa wasu ba. Mijina fa yana da lura iri kaza, wani ba zai maka fatan alheri ba. Don me za ka je ka faɗa? Yanzu misali idan sana'arsa ta samu karaya ko an ƙwace shago, ka je kana cewa mai gidana an ƙwace masa shago, me za sai wani ya ma shamata ya maka dariya, ko ba haka ba? Akwai abubuwan da sirri a aure yana da muhimmanci, kuma babi ne mai zaman kansa. Ba komai ake fito a hatta rigingimin cikin gidanku sirri ne, kuma wanda za a gaya wa sai an zaɓa. Ko a gidanku ne, ba komai ake gaya uwa da uba ba. Za ka kalli waye cancanta ko a dangi ne, nemi shawararsa abu kaza. Wani lokaci mahaifa, kai ka san irin nau'in mahaifanka, ko ba haka ba? Tunda su ma mutane ne. Zai yiwu mahaifiyarki tana da ɗabi'ar hira, ba zan ce surutai ba dan ba daɗi, tana da ɗabi'ar hira ko bisa al'ada kin san ita an gaya mata abu sai ta yi, sai ki faɗa mata, kuma za ta je ta yi hira a wani wajen, ce ai ya ta ga abin nan kaza kaza. Ba komai za a gaya mata ba. In kika san yanayin cewa ga ke so kike a gyara, to in kika faɗa za ta je ta faɗa a wani wajen, kuma sai ya labarin yaɗu kuma a ɓata. Me amfanin gaya mata? Babu. Duk irin wayannan abubuwa muhimmai ne mu sani, ba komai ne, akwai sirri a cikin aure. So ya kamata a kula da wannan. Na shikenan magana ta ƙare? To insha Allah za ku iya duba wasiƙar ku karanta ku ga me wani taimako za a yi mata, shawarar da za a bata. Na? Shine nace za a bata shawara, ku za ku bata shawara in kun karanta kun ga abin da ya kamata. Ƴan uwa, duk abin da aka karanta kun gane abin da aka karanta da tattaunawa da aka yi. To ni dai abin da nake ba ku shawara, idan mutum yana da wata damuwa, abin da bai gane ba, abin da bai fahimta ba, to ga sunan suna nan tare da ku, za ku iya tambayar su. Domin akwai wasu abubuwa da suke buƙatar za ka yi tunanin su, ka ce ni ba abu kaza nake ganin kaza, ko ana yin kaza, ko abu kaza na faruwa, ya ya kamata in mutum ya samu kansa ya yi. Kuma matsayin shari'a game da abubuwa, addininmu ya shafi dukkan ɓangarorin rayuwa. So ku riƙa ƙoƙarin gane me addini ya ce a waje kaza, abu kaza ya addininmu ya ce in yi. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara a rayuwa, ya kaɗe mana dukkan fitina. Allah ta'ala ya ba mu mataye nagari na aure, kuma Allah ya ba ku mazaje nagari na aure, domin ai da ragowar gurbi, da ragowar gurbi.
Dukan ma'aurata su san jalla rabbana ya fayyace haƙi na kowa, mu je gaba.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Aure a yi shi kan tafarki na so da ma ƙauna, ba wai a yi wa kowansu dole ba.
Ya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.